الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Jumada Thaniya, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 1 2021 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 180 daidai a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 246, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum mub'ath lana malikan yuqatil fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillahi al-aya. A darasin da ya gabata muna cikin tafsirin wannan ayar, lokaci yayi, wanda a ciki mun yi bayani daga farkon ayar inda Allah ta'ala yake cewa: alam tara, shin baka gani ba, ilal mala'i, zuwa ga wasu wato manya-manya majiya daɗi, min bani Isra'il, daga cikin ƙabilan Bani Isra'il, min ba'di Musa, daga bayan wucewar Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahum, a yayin da suka ce wa wani annabi nasu, e ba'as lana malikan, ka naɗa mana wani sarki, nuqatil fi sabilillahi, da za mu yi yaƙi a cikin hanyar Allah. Qala, annabin nasu ya ce da su: hal asaitum, shin kuna tsammanin, in kutiba alaikum alqitalu, idan aka wajabta yaƙi akan ku, Allah tuqatilu, cewa ba za ku iya yin yaƙin ba? Qalu, suka ce: wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, mai zai hana mu mu yi yaƙi a cikin hanyar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina, alhali an fitar da mu daga gidaddajinmu, wa abna'ina, da 'ya'yanmu. Wannan nan muka tsaya da tafsiri, wanda a cikin abin da muka ji na bayanai daga malaman tafsiri, bayani ne akan wato kabilan Bani Isra'il. Bayan wucewar Annabi Musa, sun buƙaci su koma tsari na sarauta, bayan da suna kan tsari na alƙalanci, wanda tun daga lokacin Annabi Yusha suka fara aiki da tsari na alƙalanci. To suna cikin wannan tafiyar sai kasance sun lalace, sun saki koyarwa Annabi Musa, Sun kama abubuwa na shirka da ɓanna da fasadi. Alƙalan ma sun kama yin abubuwa na cin hanci, wanda wannan ya sa mutanen da suke zagaye da su, Falasɗinawa da sauransu, suka samu galaba a kansu. Da suna yaƙi tsakaninsu, yau wa'innan su yi nasara, gobe wa'incan su yi nasara. Galibi su Bani Isra'ila su suke cin nasara, saboda akwai abubuwan da suke ƙara musu ƙwarin gwiwa. Amma lokacin da suka lalace, suka ɗaiɗaice, suka saki koyarwar annabinsu, to sai Allah ta'ala ya canza musu. Daman ƙa'ida ce ta Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane sai sun canza abin da yake rayukansu, sai sun canza da kansu. Zaka sai Allah ya bayar da galaba, aka zo aka yaƙe su, aka mamaye garuruwansu, aka fitar da su daga gidajensu, aka ribace zuriyarsu a matsayin ainihin ganima. Dan akwatin da suke takama da shi, wanda a ciki akwai burbushin abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari, aka ɗauke shi aka tafi da shi. Suka shiga cikin hali na ƙasƙanci. To sai suke ganin waɗancan abin da ya ba su nasara saboda suna bin tsarin sarauta ne, su kuma suna bin tsarin alkalanci. Kowace kabila tana da alkalinta, ba su da wani mulki ɗaya da ya haɗa su. To sai suka buƙaci su ma su dawo tsarin sarauta, don suna ganin shine abin da ya ba waɗancan nasara, don suna magana ƙarƙashin shugaba guda. Su ma a zo musu da irin wannan tsarin na sarauta, a daina aiki da tsarin alƙalanci. Da haka suka zo wajen annabinsu, suna buƙatar ya naɗa musu wato sarki da zai jagorance su su yi yaƙi a bayansa a cikin hanyar Allah. To annabin da yake ya san halinsu, kuma tarihinsu a baya ya nuna abubuwa da yawa na tsoro da gujewa yaƙi da sauransu, to sai ke so ya jinjine su, ya ji abin nasu yaya ne, da gaske suke ko kuma akwai cika baki a ciki. To shine yake tambayar su, shin ba kwa tsammanin in an wajabta muku yaƙin ku kasa yi? Yanzu yaƙin ba wajibi ba ne akan ku, mustahabbi ne. In kun ga dama ku ɗaura ɗamarar yaƙi, ku yi amfani da ƙarfin ku, ku je ku tunkari waɗancan da suka yaƙe ku. Ba a wajabta muku ba. Amma idan aka wajabta ya zama dole akan ku. Ba ku wajen tsoron in an wajabta ku kasa? To shine cikin wato cika baki suka yi ta alfahari, suna nuna mai zai hana su yi yaƙi a cikin hanyar Allah, bayan kuma ga abubuwa da yawa na sabubban da zai sa su yi yaƙin ya faru, an fitar da su daga gidajensu, an ribace 'ya'yansu a matsayin ganima. Allah ta'ala ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Wannan shine ci gaban karatunmu. Ya ce a yayin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya baya. Ma'ana su suka buƙaci annabinsu ya naɗa musu sarki da za su fita su yi yaƙi a cikin hanyar Allah a bayan wannan sarkin. Annabinsu wanda muka ce a cikin Attaura shi suke kira da Annabi Samuel, shine Annabi Samuel ko Shamuel, haka ake kiransa. Wanda akwai tarihi da yawa na Isra'iliyat akan wannan annabin, cewa lokacin da aka ɗaiɗaita su ya kasance gaba ɗaya an ribace 'ya'yansu duka, aka tafi da 'ya'yan, ya zama ba su da ɗako guda ɗaya namiji wanda zai iya zama annabi a cikinsu, sai wata mata guda ɗaya kawai da take da ciki. Shine suka ɗauke ta suka je suka ɓoye ta, aka yi ta kulawa da ita, ita kuma ta yi ta addu'a Allah ya ba ta ɗa namiji. To shine da ta haifi ɗa namiji sai aka kira shi da suna Samuel, ma'ana wato Allah ya amsa addu'arta, shine ma'anan kalmar Allah ya amsa addu'arta. To wannan ɗan shine aka yi ta tattalinsa har ya zama Annabi Samuel. To shine lokacin da suka samu wannan annabin sai suka ƙara samun ƙwarin gwiwa da kuzari, ya zama suna girmama shi girmamawa da ta kai matuƙa. To lokacin da ya tsufa ya yi rauni, to lokacin ne sai suka buƙaci ya naɗa musu wani sarki da zai jagorance su aje yaƙi. Da haka a lokacin da shi annabin ya jinjine su, ya ji da gaske suke, abin da suke faɗa ɗin da gaske ne, suka tabbatar masa da cewa me zai hana yaƙin nan za su yi shi ne fi sabilillah, kuma ga sabubban da zai sa su yi yaƙin ya riga ya faru, an ribace 'ya'yansu da dukiyoyinsu da zuriyarsu. Allah ya ce walamma kutiba alaihimul qital, ko falamma kutiba alaihimul qital, a yayin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya baya. Sai ya zama abin da annabin nasu ya yi tsammani game da su ya tabbata, cewa ba za su iya yin yaƙin ba. Zaka sai suka juya baya. Allah ya ce tawallau, sai suka juya baya, ai a'radu an hazal ghard, sai suka juya baya an hazal ghard, daga wannan manufa tasu, ba su tsayu ba game da abin da aka wajabta musu.
A nan Alkur'ani ya gaggauto mana da sakamakon abin da ya faru, saboda an san ɗan adam yana da gaggawa. Idan ana baka labari kana son ka ji yaya ƙarshen abin ya kasance. Gashi dai an tambaye su za ku iya, sun cika baki, to yaya abin ya kasance? To kissar tana da tsawo, kafin a kai ƙarshen kissar a yi bayanin yadda abin ya faru zaka ƙosa. Sai Allah ya gaggauto maka da abin da ya faru, sannan kuma sai aka ci gaba da bayanin kissar, aka yi bayanin kuma yadda abin ya faru wato a cikin kissar. Allah ta'ala ya ce da aka wajabta musu yaƙin juyawa suka yi, tawallau illa qalilan minhum, sai suka juya baya sai yan kaɗan daga cikinsu. Nan ana nuna maka wajabcin yaƙi domin mutum ya kare kansa, domin lokacin da suka ce wa qad ukhrijna min diyarina, me zai hana mu mu yi yaƙi alhali an fitar da mu daga gidajenmu? Allah ta'ala sai ya wajabta musu yaƙin, domin wannan uzurin da suka kawo ya kai a ba su dama su yi yaƙin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin da aka wajabta musu yaƙin domin su kare kawunansu, su ɗauki fansar abin da aka yi musu, su dawo da 'yancin garuruwansu, su dawo da su karɓi 'yancinsu daga hannun maƙiyansu, su dawo da zurriyansu da aka ribace, tawallau, sai suka juya baya. Sai suka yi mai? Sai suka juya baya. Anan ana nuna maka cewa ashe ɗan adam wani lokacin yakan yi zaton cewa zai iya yin haƙuri akan barin wani abu da aka tsoratar da shi game da shi, ko kuma zai iya yin haƙuri wajen tsayuwa wajen yin abin da aka umarce shi, zai iya kiyayewa. Sai ya ji haka a ransa, ya yi tsammanin cewa zai iya abin da aka hana, zai iya kiyayewa abin da aka yi umarni, zai iya aikatawa. Sai ya tsammanin haka a ransa, amma idan aka jarabce shi da abin kuma sai ya kasa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw, tare da cewa a farkon karo sun zo da nuna jarinta cewa su yaƙin nan za su yi shi inda sun samu jagora, har annabinsu ya ji musu tsoro akan wannan. Sai ya kasance annabinsu ya yi gaskiya game da abin da ya yi tsammani a tattare da su na ƙarya da kuma jin tsoro, cewa mutane ne da suke cika baki, suke faɗa da bakunansu abin da ba shi ne a cikin zukatansu ba, wanda kuma wannan shine halin dukkan wani matsoraci da mutanen da suke ruɗuwa da wasu al'amurra a kowane zamani kuma a kowane guri. Za ka ga sun fi kowa cika baki. In an zo ana magana akan wani abu, za ka ga sun fi kowa baki. Allah ya kawo kaza, Allah ya kawo yaƙi. Sun fi kowa tsananin nuna wani abu na alfahari ko kuma nuna wani abu na sunna. Duk wanda kaga yana cika baki akan mu ne kaza, mu ne kaza, to idan ka bi diddigi sai kaga ba shi din ba ne. Sai idan al'amarin ya yi tsanani ya rincaɓe, to sai kaga aikinsu ya ƙaryata maganarsu, sai kaga ayyukansu sun ƙaryata maganganunsu. Haka masu yawan cika baki suke. Galibi masu aiwatarwa ba su da yawan magana. Kaga mutum da yawan cika baki, to ba shi ba ne wato wanda yake aiwatar da abin da ya kamata. Don haka lokacin da aka ba su abin da suka nema sai suka juya baya. Allah ya ce falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw, sai suka juya baya, ce illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Kalmar alqalil, wato in aka ce abu, aka kira abu da suna qalil, shine abin da bai kai sulusi ba. Ma'ana wanda suka tsaya a filin yaƙin bai kai sulusin yawansu ba, bai kai 1 bisa 3 ba na yawansu. Domin manzon Allah ya ce as-sulusu kathir, ya ce as-sulusu kathir, wato 1 bisa 3 yana da yawa. Kenan tunda an ce qalil, kenan ma duna thulus, abin da bai kai sulusi ba, abin da ya tsaya daga cikinsu ya dage cikinsu bai kai sulusunsu ba. Wanda kalmar illa qalilan din ya zo mansub alal istisna, illa qalilan minhum aka kawo shi mansub alal istisna. Imam al-Alusi yake cewa illa qalilan minhum, faɗin Allah ta'ala da ya ce sai yan kaɗan daga cikin su, ya ce humul ladina jawazu nahar, su ne wanda suka tsallake tekun nan ko suka tsallake koraman nan wanda bayanin ta zai zo can gaba. Suka tsallake wannan koramar bayan an ce kar su sha ruwan koramar sai kamfata guda ɗaya da hannunsu, sauran gaba ɗaya suka sha ruwan sai yan kaɗan. To yan kaɗan ɗin nan su ne wanda suka tsaya a filin daga. Ya ce wa kanu thalathami'atin wa thalasa ashara wa salasata ashara, sun kasance su 313 ne, iddata ahli Badar, ya ce gwargwadon yawan sahabbai lokacin da suka je yaƙin Badar. Ya ce wannan alama akhrajahu al-Bukhari an al-Bara radiyallahu anhu, akan abin da Imam al-Bukhari ya fitar hadisin al-Bara bin al-Azib, cewa yawan wanda suka tsaya wato su 313 ne, yawan adadin sahabban da suka fita yaƙin Badar. Aka ce illa qalilan minhum, alqilla a nan idafiyya ce, haka idan aka kawo ta da irin wannan sifar yana nuna cewa wato wanda suka tsaya din kaɗan ne, ba amfani da wannan kalma akan mutanen da suke da yawa. Da haka wanda suka tsaya A filin dagar suka cika alkawalin da suka yi, daga cikinsu 'yan kaɗan ne. Allah ta'ala ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Na akwai ishara zuwa ga fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da yake cewa la tatamannaw liqa al adu wa sallallahu al afiya fa iza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al jannata tahta dhilal suyuf. Annabi yake cewa kar ku yi gurin haɗuwa da maki, kar ka ji kana gurin haɗuwa Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo yaƙi. Annabi ya ce kar ɗayan ku yi gurin haɗuwa da maƙiyansa. Wa sallallahu al'afiya, kullum ku roki Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya ce fa iza laqitumuhum fasbiru, idan ko kuka haɗu da abokanan gaba a filin daga to ku yi haƙuri, ku dage, kar ku ja baya. To wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta zilali suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba ne, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Daga sai mutum ya dage a filin daga to a nan ne zai samu aljanna, domin a lokacin da zai samu tamkini ya iya tabbatar da addininsa yadda ya kamata, don a lokacin ne zai kwaci yancinsa. Hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi daga Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu. A wani hadisin manzo Allah ya ce man sami ad-dajjala falyan'a anhu, fa wallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yub'asu bihi min ash-shubuhat. Annabi ya ce duk wanda ya ji labarin dujal ya bayyana, annabi ya ce to falyana anhu, ya nisance shi. Duk wanda ya ji labarin bayyanar dujal to yayi nesa da shi. Ya ce fa wallahi, annabi ya ce ina rantsuwa da Allah, inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun. Mutum zai zo gurin dujal, ya zo gaban dujal yana tsammanin cewa shi mumini ne. Dujal din ba zai iya komi da shi ba, ba zai iya wani canza tunaninsa ba. Ya ce amma yana zuwa gurin dujal fa yattabi'uhu, sai ya bi shi, mimma yub'asu bihi min ash-shubuhat. Yace saboda abin da ake aiko shi da shi na shubuhohi, saboda shubuhohin da ake aiko shi da shi. Saboda dujal yana da shubuhohi wanda yake ɗauke hankalin wato mutane da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan ka ji labarin sa to ka kai ƙoƙari ka nisance shi. Wannan hadisin Imamu Abu Dawud ya fitar da shi da Imamu Ahmad daga Imran ibn Husayn radiyallahu anhu. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗi, kar ka yi burin haɗuwa da maki, kar ka yi burin haɗuwa da maki. Amma idan wato ainihin haɗuwar ta kama to sai mutum ya dage ya yi haƙuri. Wannan yana kama da abin da yake faruwa game da wani sashi na mutane. Zaka ga mutum ya yi bakance idan ya shiga cikin wani hali na matsi ko rashin lafiya, ko ya cika da tsananin buƙatar wani abu, ya cika da tsananin buƙatar wani abu, to sai ya yi bakance, sai ya ce ya Allah, idan ka biya min buƙata ta kaza, ko idan ka warkar da ni daga cuta kaza, ko wani abu irin wannan, zan na yi alkawali zan yi aikin alkhairi kaza, ko yi alkawarin azumi, ko yi alkawarin wani abu irin wannan. A lokacin da yake yin alkawarin, zaton yake yi idan Allah ya biya masa buƙata zai iya cikawa, amma idan Allah ya biya masa buƙatar kuma sai ya kasa cika alkawarin da ya yi. Idan Allah ya biya masa buƙatar sai ya kasa cika wannan alkawarin da ya yi. In azumi ne sai ya kasa, in wata dukiya ce ya alkawarin zai sanya a cikin hanyar Allah sai ya kasa cikawa. Da yawa suna yin irin wannan. Daga mutum ya yi bakance ya kasa cikawa, Allah in ka biya min buƙata kaza zan yi kaza, sai kuma Allah ya biya masa buƙatar sai ya kasa. Shi yasa idan mutum ya yi bakance zai yi abu bai cika ba, ko bayan mutuwarsa wajibi ne waliyansa su cika masa wannan bakancen. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda yake wa Allah alkawari cewa ya Allah, idan ka ba mu daga falalarka, ka ba mu arziki, ka ba mu matsayi, lanasaddaqanna, to lalle za mu yi ta sadaka, wa lanakunanna min as-salihin, kuma lalle za mu kasance daga cikin mutanen kirki. Yace falamma atahum min fadlihi, amma yayin da Allah ya ba su daga falalansa, bakhilu bihi, sai suka yi ruwa da abin da ya ba su. Kaga sai suka kasa cika alkawarin da suka yi wa Allah. Wa tawallau, suka juya baya daga cika alkawarin da suka yi, wa hum mu'riduna, alhali su suna masu bijirewa. To wannan shine ɗabi'a ta galibin ɗan adam. Shi yasa ba a son wato yawan ɗaukan wa kanka alkawari da yawan cika baki, ba a son wannan. Abinda ake buƙata aiwatarwa. Duk lokacin da kaga ya dace kai wani aikin alkhairi ka aiwatar, kar mutum ya yawaita cika baki. Sannan ana nuna maka cewa yawan tambaya akan wasu al'amurra yakan jefa mutane cikin matsala.
Kana zaman zamanka, idan ka cika yawan tambaye tambaye, to yanzu nan ka jajabo ma kanka wata matsala da za ta zane maka tashin hankali. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa mu'minai: ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ce ya ku masu imani, kar ku yi tambaya game da wasu abubuwan da idan aka bayyana muku sakamakon su, abin zai munana muku, ba za ku ji daɗi ba. Shi yasa idan kaga an ƙyale abu an shiru a kansa, to kai ma ka ƙyale shi, ka ci gaba da tafiya akan abin da wato ainihin kake tafiya a kansa. Tambayoyi irin na ta'annuti ɗin nan da kwakwale kwakwale, to wannan yakan jefa mutane cikin matsala. Yasa a lokacin Annabi wani zai zo tambaya Annabi: "Wane ne babana?" Annabi ya ce: "Babanka wane, babanka wane." To a lokacin ne aka saukar da wannan ayar, dan za a iya faɗa maka wane ne baban naka, ka ji ba baban da kake alakantuwa da shi ba ne, kuma abin ya zane maka damuwa da sauran abubuwa irin wa'annan. Allah ta'ala ya ce: falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Yace: wallahu alimun bizzalimin, shi kuma Allah masani ne game da azzalumai wanda suke zaluntar kawunansu, suke zaluntar al'ummansu ta hanyar barin jihadi da ƙin yin jihadi da ƙin taimako a cikin hanyar Allah, waɗanda suke zaluntar kawunansu game da ƙin yin bin umarnin da Allah ya ba su, bayan sun yi wa Allah alkawali cewa idan Allah ta'ala ya ba su umarni ba za su saba ba. Bayan sun yi ma Allah alkawari, sannan kuma daga baya su zo su saba. Bayan su yi ma Allah alkawali, su zo su juya baya. To Allah masani ne game da wa'annan. Abinda kuma ilimin Allah game da su yake nufi, zai sakanka musu akan wannan zaluncin. Kalmar alimun yana nufin Allah masani ne game da abin da suka aikata, kuma zai saka musu akan aikin da suka aikata. Domin zalunci a nan ba zalunci ba ne na aikata haramun, ba wai haramun ba ne suka aikata, zalunci ne na barin abin da ya wajaba a kansu. Abin da ya wajaba a kanka, idan ka bar shi, to ka aikata zalunci. Domin barin wajibi kamar aikata haramun ne. Mutumin da zai bar abin da ya wajabta a kansa, to duka ɗaya yake da wanda zai aikata abin da ya haramta a kansa. Kowanne daga cikin ayyukan guda biyu zalunci ne. Daka a cikin barin abin da ya wajaba a kanka akwai zaluntar kanka. Duk wanda ya haka ya zalunci kansa, sannan ya tauye wa kansa haƙƙinsa, ya tauye haƙƙin da wato da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. Shi yasa daga cikin masu hikima akwai wani da yake faɗar wani waƙe na rajaz, yake cewa: man qala la fi hajatin mas'ulatin fama zalam, wa innama adh-dhalimu man yaqulu la ba'da na'am. Yake cewa: man qala la fi hajatin mas'ulatin, dukkan wanda ya ce a'a a wata buƙata da aka yi masa tambaya a kanta, wane ka bani kaza, ya ce a'a, ba zan bayar ba, ya ce fama zalam, wannan bai yi zalunci ba. Ce wa innama zalimu, kadai wanda yake shine azzalimi, man yaqulu la ba'da na'am, wanda zai ce a'a bayan ya riga ya ce eh. Bayan da ya ce eh, daga baya zo ya ce a'a. Bayan ya ce zan baka, daga baya ya ce ba zan baka ba. Bayan ya ce zan yi, daga baya kuma ya zo ya ƙi. Bayan ya yi alkawari, daga baya ya zo ya saba. Wannan shine wanda yake cikakken azzalimi. A nan akwai tsoratarwa game da zalunci, kowane irin nau'in zalunci akwai tsoratarwa game da wannan. Da Allah ta'ala ce wallahu alimun bizzalimin, domin wannan jumla ce da take fa'idantar da alwa'id wa tahdid lizalim, jumla ce da take fa'idantar da alƙawalin azaba da tsoratarwa game da azzalumai, game da azzalumi. Sannan kuma tana nuna haramcin zalunci, saboda an yi barazana game da aikata shi. Duk abin da shari'a ta ce in ka aikata shi, wato aka aiwatar da wani abu na barazana ko kyacewa ko tsoratarwa a kai, ta nuna cewa wannan abin yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kenan tunda Allah ce wallahu alimun bizzalim, Allah masani ne game da su kuma zai saka musu akan abin da suka yi, ya nuna zalunci babban laifi ne. Shi yasa zalunci yana daga cikin manya-manyan laifuka da Allah ya haramta mana. Allah ma ya haramta wa kansa zalunci, sannan ma yadda shi abin haramtawa a tsakaninmu, ya ce kar ku yi zalunci. Kuma yana nuna cewa barin wajibi zalunci ne. Allah ta ce tawallau illa qalilan minhum, sun juya ga barin abin da ya wajaba a kansu sai yan kaɗan daga cikin su. Ce wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da azzalimai, ma'ana wanda suka juya daga barin abin da ya wajaba a kansu, wanda suka juya daga barin abin da aka wajabta musu. Wannan sai nuni zuwa ga cewa a ce zalunci yana kasuwa gida biyu. Zaluncin farko shine aikata abin da yake haramun, wannan zalunci ne. Zalunci na biyu shine barin abin da yake wajibi, shi ma wannan zalunci ne. Da haka a cikin wannan kissar akwai wato sanya abin lura ga wannan al'umma Wato ana son wannan al'umma ta manzo Allah su ɗauki darasi a cikin wannan kissar, ta hanyar nuna musu wa'annan mutane wanda su da Bani Isra'il, wanda su suka nemi yaƙin kuma aka wajabta musu, sai suka juya baya, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Da haka wannan al'ummar ku ɗauki darasi, kar ku zama masu yin irin wannan, a wajabta muku abu sannan ku juya baya, musamman bayan ku kuka nemi abu. Sannan akwai tsoratarwa game da wannan al'ummar har wa yau game da juyawa a filin daga, musamman idan yaƙin ya wajaba, kuma ko da bai wajaba ba, idan yaƙin ya kacame an haɗu, to wannan kuma haramun ne. Da haka yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu hallakarwa da manzon Allah ya ambata a hadisi ingantacce, shine juya baya a ranar yaƙi. Yana daga cikin almubiqat, abubuwa guda bakwai masu jefa mutane cikin hallaka. Allah ta'ala ya ce: alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa, shin baka gani ba zuwa ga wasu manya-manya daga cikin Bani Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa, iz qalu li nabiyyin lahum, a yayin da suka cewa wani annabi daga cikin su, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka nada mana wani sarki domin mu yi yaƙi a cikin hanyar Allah. Qala, sai ce da su, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, shin ba kwa tsammanin idan aka wajabta muku yaƙin ku kasa yi? Ba kwa tsammanin in an wajabta alla tuqatilu, cewa ba za ku iya yin yaƙin ba? Qalu, suka ce, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, mai zai hana mu yaƙi a cikin hanyar Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina, alhali an fitar da mu daga gidajenmu, wa abna'ina, an raba mu da 'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu, Allah ya ce to a yayin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan daga cikin su. To wallahu alimun bil zalimin, kuma Allah masani ne game da azzalumai. Sai Allah ya ce:
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي الملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Bayan wannan, Alkur'ani sai ya shiga yana ba mu labari game da abin da annabinsu ya ba su labari. Annabinsu ya ba su labari irin labarin da zai ɗora su akan ɗa'a da kuma biyayya ga umarnin Allah. Wa qala lahum nabiyuhum, kuma sai annabinsu ya ce da su. Wannan mun karanta bi tashdidil ya, akwai kira'ar da ta zo tare da alhamza, wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce da su, ma'ana bayan Allah ya masa wahayin abin da ya masa wahayi na wanda ya cancanta a naɗa shi a matsayin sarki. Akwai kissoshi da aka yi ta faɗa na Isra'iliyat game da wannan. An ba shi wani miqyas, wani wato wani wata sanda da zai auna tsawon wannan sarkin, in yayi daidai da wannan sandar to shine. An ba wani mai da yake cikin wani ƙaho, idan ya girgiza ya zubo, to wannan shine annabin. Idan ya shigo aka ga wannan man ya girgiza, to ya ɗauki wannan man ya shafa masa a kansa a matsayin. Duk wannan Isra'iliyat ne wanda ba buƙatar sai an kawo su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi game da wanda ya cancanta ya zamo sarki. To sai annabin su ya ce da su: inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika, lalle Allah ya naɗa muku Talut a matsayin shine sarki. Idan muka lura, sai aka akkada, sai akkada zancensa da al-mu'akkadat, ya ce inna Allaha. Wannan inna din harfu ta'kidin ne, sannan yasa qad allati tufidu at-tahqiq, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, dan yayi maka ishara zuwa ga cewa abin da zai faɗa ɗin nan, labarin da zai bayar ɗin nan, labari ne wanda zai zama abin mamaki kuma zai jefa shakka a cikin zukatansu, domin wanda zai faɗa ɗin nan, wanda ba su yi tsammanin shi ne zai zama sarki ba, ba sa tunani ko a kansu shi za a naɗa a matsayin sarki. To kaga akwai yiwuwar su yi inkari ko su yi shakka. Shi yasa sai ya ƙarfafa zancensa da abubuwan da ake ƙarfafa zance. Shi yasa idan wanda zaka ba wa labari kana tunanin zai iya yin shakka akan labarin da zaka ba shi, ko ma zai iya yin inkari, To yana da kyau ka ƙarfafa abin da zaka gaya masa da abubuwan da ake ƙarfafa zance, har da rantsuwa ma in ta kama, ka ƙarfafa zancenka da rantsuwa domin ka gamsar da shi akan abin da zaka gaya masa. Zaka yi ce musu inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Kalmar Talut ism ne a'jami, wanda aka ce shine wato sunan da aka kira shi da shi a cikin Attaura ba wannan sunan ba ne. A cikin Attaura an kira shi da suna Shawul, sunansa Shawul a cikin Attaura. To kamar Alkur'ani ya karkata daga barin wannan sunan na Shawul ya ambaci sunan Jalut saboda nauyin wannan kalma akan harshe. Inna Allah qad ba'asa lakum Shawula malika, kaga akwai nauyi akan harshe. Abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, domin ya dace da abokin karawarsa wanda shine Jalut. Kaga Jalut da Talut sun yi kamantaceniya da juna a wajen ambato, sun yi munasaba. To shi yasa sai Allah ya bar wancan sunan na asali Shaul, sai ya ambace shi da lakabinsa wanda shine me? Shine Talut. Wanda suna cewa shi wannan Talut din suna ne amma lakabi ne. An kira shi da wannan sunan saboda dogo ne, mutum ne wanda yake da tsawo sosai, kamar malakut ne daga almulk, za a ce malakut. To sai aka kira shi da suna Talut, suka ce saboda Talut ya kasance mutum ne mai girman jiki kuma yana da tsawo, mutum ne isasshe. Inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta, ya ce malika. Wannan malika din halun ne min Talut. Al-maliku a larabci huwa alladhi lahu at-tadbiru alladhi la yunaza'u fihi, shine wanda yake da tadabburi wanda ba a jayayya da shi a ciki, shine malik. Ma'ana wanda yake da wukar yanka ya sa ya hana, wanda ba a jayayya a cikin wannan. Sai dai idan mulki ne na ɗan adam, mulki ne na halitta, to zai gudana ne bisa ga ƙa'ida ta jagoranci na shari'a ko urfi, a yadda mutane suka tsara suke gudanar da jagorancinsu da kuma abin da ya dace da shari'a in masu aiki da shari'a ne. To mulkin da za a gudanar da shi akan wannan tsarin shi ake ce masa mai almulku, shi ake ce masa jagoranci. A nan za mu fahimci cewa annabinsu ya yi muwafaƙa da su, sun gamsar da shi kuma ya gamsu, ya yi muwafaƙa da su akan abin da suka nema na a naɗa musu sarki domin su yi yaƙi a cikin hanyar Allah. Bayan ya ja kunnensu game da illar sarauta da abubuwan da take haifarwa, suka ce dai sun ji sun gani, su haka suke buƙata. To sai ya muwafaƙa, da sai ya roƙi Allah. Da ya roƙi Allah sai Allah ya amsa kiransa, sai Allah ya amsa kiransa, sai aka naɗa musu Talut a matsayin sarki. A nan abin da za mu fa'idantu da shi shine ashe duk yadda mutane suka kai ga saɓan Allah da taɓarɓarewa da lalacewa, duk ranar da suka dawo suka gyara ɗabi'unsu da halayensu, idan suka roƙi Allah, Allah zai amsa buƙatarsu. Duk yadda suka lalace a rayuwa, ba a taɓa samun mutumin da ya lalace, ya yi ta'asa, ya yi taɓargaza, ya yi wato fasadi a ban ƙasa kamar Bani Isra'il. Wannan al'ummar gasu ta manzan Allah sallallahu alaihi, duk laifukan da suke aikatawa ba su taɓa kashe wani daga cikin annabawa ba. Babu tarihin da ya nuna musulmi, wani daga cikin musulmi ya kashe annabi. Amma Bani Isra'ila sun kashe annabawa da nassin Alkur'ani, wa qatluhumul anbiya, da kuma abin da suke yi na kashe annabawa. To kaga kashe annabin Allah a ban ƙasa ba ƙaramin laifi ba ne. Amma duk da haka da suka yi ɓanna, suka yi ta fasadi, abubuwa suka zo suka lalace musu, da suka koma zuwa ga annabinsu, suka koma zuwa ga Allah, da annabin ya roƙi Allah sai Allah ya amsa musu. Ashe halin da muke ciki ɗin nan na kaskanci da abubuwa na talauci da fatara da halin kaskanci da rashin tsaro da kwanciyar hankali da wane ne, inda za mu bar abubuwan da muke yi na saƙo mu koma mu riƙi Allah, mu yi riƙo da addinin Allah, mu yi riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wataala zai amsa buƙatar mu. Duk abin da mu roƙi Allah, Allah zai amsa mana. Tunda an amsa wa Bani Isra'ila da suka fi mu laifi, to kaga min babu aula mu a amsa mana inda za mu koma ga Allah. Matsalar mun kasa komawa ga Allah ne. Muna ta aikata abubuwa na laifuffuka, sai mu ɗauki abin mu jingina ma wani, ko a ɗora wa laifin a ɗora wa gwamnati, ko laifin a ɗora ma wasu ɗaiɗaikun mutane, a ce laifin su wane ne, a yi ta ɓaɓatu, alhali kuma kowa yana da laifi tare da shi. Inda kowa zai gyara laifinsa mu koma ga Allah, to da Allah zai dawo mana da abubuwan da muke buƙata yanda ya dace. Ga Allah yawa Bani Isra'ila a lokacin da suka koma gare shi. A nan ana nuna mana kamalar girmamawar annabawa game da Allah subhanahu wataala. Ana nuna mana irin yadda annabawa suke girmama Allah.
Da kuma kyawun ladabin annabawa game da Allah. Annabawa suna da kyakkyawan ladabi game da Allah subhanahu wataala, saboda annabin da ya tashi sai ce inna Allah qad ba'asa lakum taluta malika. Allah ya aiko muku Taluta a matsayin sarki. Bai ce inni ba'astu lakum ba, bai ce na nada muku annabi ba. Ca suka yi ka nada mana. To inda kai ne ko ni ne sai ce to na nada muku, amma sai ce inna Allah qad ba'asa lakum, Allah ya nada muku wato Taluta a matsayin sarki. Ana son kuma a nuna maka cewa ashe ayyukan bayi halitta ne na Allah subhanahu wataala. Duk abin da bawa yake aikatawa to Allah ne ya halicce shi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Sannan ana nuna wajabcin jingina falala zuwa ga wanda ya cancance ta. Idan ka tashi zaka jingina falala, to ka jingina ta zuwa ga wanda ya cancance ta. Kar ka yi da'awar abin da ba naka ba ne, ba matsayinka ba ne. Kar ka yi buƙaci a yabe ka da abin da baka aikata ba. Da haka sai ya jingina falalar zuwa ga mai ita, inna Allah qad ba'asa lakum taluta malika. Sannan ana nuna cewa Allah ta'ala yakan bayar da mulki ga wanda ba a yi tsammanin zai iya zama sarki ba. Ba a yi tsammani ba saboda kasancewarsa ba wani mai daraja ba, saboda kasancewarsa bai zo daga tsatso na sarauta ba, amma Allah yana iya ɗaukar mulki ya bashi. An gane wannan, domin Allah shi yake ɗaukar mulki bayar da shi ga wanda ya ga dama. Gashi an ba wa Talut wanda ba su yi tsammani ba. Sannan ana nuna idan za ka yi magana da mutane, in kana son ka gamsar da su, to ka yi amfani da kalmomin da zai ja hankalinsu, ka yi amfani da kalmomin da zai ja hankalinsu ya gamsar da su, wanda zai sa su sallama ga al'amarin da kake son ka ja hankalinsu zuwa gare shi. Shi yasa ya ce musu inna Allaha qad ba'asa lakum. Wannan zai fi gamsar da su fiye da inda ya ce inni ba'astu lakum. Cewa inna Allaha qad ba'asa lakum zai fi gamsar da su akan inda ya ce musu inni ba'astu lakum taluta malika. Allah ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kuma sai annabinsu ya ce da su lalle Allah ya naɗa muku Taluta a matsayin shine sarki. Qalu, sai suka ce, ma'ana suna masu fito na fito, suna masu tunkarar wannan abin da aka faɗa. Suka ce anna, lafazin anna anan bi ma'ana al-istifham ne lil inkar, ma'ana tambaya ce ta inkari. Suna inkarin abin da suka ji ne, suna inkarin abin da annabi ya gaya musu. Daman halinsu ne, daman salansu ne sabawa annabawa da kuma inkarin abin da annabawa suka gaya musu. Da haka suka ce anna, ta yaya haka zai yiwu? Ta yaya anna ya kunu lahul mulku alaina, ta yaya zai mulki zai kasance a gare shi a kanmu, ya zama shine sarkinmu? To sai suka yi hujja, suna kafa hanzari, suna kafa uzuri domin su nisantar da yiwuwar mulki ga Taluta. Suka ce wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu muka fi cancantar mulki fiye da shi. Wannan jumla ce haliya, ta zo fi mawdi'i nasbin alal hal. Alhali mu muka fi cancanta, ai wal halu nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu ne muka fi cancantar mulki fiye da shi. Kamar suna ganin cewa mulkin baya yiwuwa illa kabiran an kabir, face gado daga iyaye da kakanni. Haka suke tsammani. Tsarin mulki su a tunaninsu yana kasancewa ne daga iyaye da kakanni. Babanka yayi, ɗanka, kakanka yayi, babanka yayi, kai ma za ka yi. Wannan tunaninsu kenan. Shi kuma wannan Taluta ɗin ba a samu wani daga cikin iyayensa yayi mulki ba, saɓanin mu. Mu iyayenmu sarakuna ne, iyayenmu annabawa ne, daga sarauta daga gare mu take. To ta yaya wannan zai zama sarki a kanmu, alhali a cikin iyayensa ba wanda ya taɓa zama sarki? Sannan abu na biyu, walam yu'ta sa'atan min almal, kuma ba a bashi yalwa daga arziki ba, ba a bashi yalwa ta dukiya ba. Dan haka shi talaka ne, ta yaya zai zama sarki? Malaman tafsiri suka ce talaka ne saboda shi manomi ne, wasu ma suka ce dan garuwa ne, garuwa yake yi, wasu kuma suka ce wato majemi ne, jimar fata yake yi yana saidawa, dabbag ne, wato mariɗi ne. Kaga ashe sana'arsa sana'a ce wadda ba wata sana'a ta alfahari ba. Duk da wasu malamai suna cewa talaka ne amma ba talaka talak talak ba, ma'ana ba talaka bane irin wannan talaka din sosai wanda baya da abin da zai ci, sai dai baya da dukiya mai yawa. Akwai bambanci tsakanin alfaqir al-ma'dum da kuma wato alfaqir man yajid walakin laysa za si'a. Akwai bambanci tsakanin wanda bai mallakar komai da kuma wanda shi yana mallakar wani abu amma ba mai yawa ba. Da haka sai suka ce kaga shi ba mawadaci bane, baya da dukiya wadda zai wato yi amfani da wannan dukiyar ya shirya rundunar yaƙi, ya shirya rundunar yaƙin da za a fita yaƙi.
Sai suka ambaci illoli guda biyu: illa ta farko ta ɓangaren abin da ya shafi nasabarsa, illa ta biyu ta fuskar abin ta ɓangaren abin da ya shafi arziki da dukiya. Shi ba dan sarakuna ba ne, ba mai nasaba ba ne, iyayensa ba sarakuna ba, sannan kuma baya da dukiya wadda zai jagoranci, zai ja hankalin mutane da ita, wadda zai jagoranci mutane da ita. Kenan ya rasa ƙarfi na nasaba, baya da abin nan dangantaka ta sarauta, sannan kuma ya rasa ƙarfi na dukiya. Da haka baya daga cikin wato 'ya'yan sarakuna, sannan kuma baya daga cikin masu dukiya wanda mutane za su yi biyayya su kaskantar da kansu a gare shi saboda dukiyarsa. Galibi ɗabi'a ce ta ɗan adam, yakan kaskantar da kai ga ma'abuci dukiya. To baya da wannan. Mai yiwuwa sun faɗi haka saboda suna ganin sarakunan da suke zagaye da su, suna ganin su cikin dukiya, suna wandaƙa a cikin dukiya da arziki. To sai suke tsammanin cewa sharaɗin mulki shine ka zama mai arziki, saboda sun ga sarakunan da suke zagaye da su suna fantamawa a cikin dukiya da arziki. Don haka wasu daga cikin malamai suka ce dalilin da yasa suka faɗi haka game da Talut, suka ce saboda shi Talut baya daga cikin zuriyar annabawa, baya daga cikin zuriyar sarakuna, domin annabta an keɓance ta ne a jikokin, daga cikin jikokin Bani Isra'il. An keɓance annabta ne daga cikin zuriyar Lawi bin Yaqub. Lawi ibn Yaqub, daga cikinsa ne ake samun zuriya ta annabawa. Shi kuma ɓangaren abin da ya shafi mulki an keɓance shi ne game da Yahuza ibn Yaqub. Shi Yahuza shine sarakuna suke fitowa daga zuriyarsa, shi kuma Lawi su ne annabawa suke fitowa daga zuriyarsa. To shi kuma Talut baya daga cikin jikokin wa'annan mutanen guda biyu, shi jika ne na Binyamin. Binyamin shi kuma dan uwan Annabi Yusuf ne. Ya ce yana daga cikin zuriyar Binyamin. Haka suke ganin kenan bai cancanta da mulki ba. A nan za mu fahimci cewa duk wanda zai yi fito na fito da wani abu, to sai ya yi ƙoƙarin kafa hujja ko da ta ƙanzan kurege ce. Da haka da suka tashi kawo hujja sai suka ce anna yakunu lahul mulk, ba wata hujja da suka kawo, ya za a yi ya zamo sarki akan mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu muka fi shi cancantar mulki, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, kuma ba a ba shi yalwa ta arziki ba. Wannan shine hujjar su. Kana gani ma'aunin su wato wajen nuna cewa bai cancanta da mulki ba, ba ma'auni ba ne wanda yake ingantacce. Su tsammanin su cancantar mulki, mutum yakan cancanci mulki ne ya zamo ya cancanta ya zamo jagora idan ya kasance yana daga cikin 'ya'yan sarakuna ko yana da yawan dukiya. Amma duk yanda ya kasance yana da kafa'a ta hankali, yana da ilimi, yana da hankali, yana da ƙarfin jiki, yana da kaza, yana da kaza, duk wannan ba ya da kima a wajensu. Duk karan san cewa ka mai ilimi, jarumi, kaza kaza kaza, kana da duk wannan ba ya da kima a wajensu, saboda basirarsu ta riga ta shafe da kuma mummunan tunani da suke fama da shi. Ka lura da maganar annabinsu cewa ya fa inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Yace inna Allaha qad ba'atha lakum, ya aiko domin ku, ma'ana domin maslahar ku, domin amfanin ku, dan Allah shine ya san abin da yafi cancanta da ku, abin da yafi zama maslaha a gare ku. To kalli amsar da suka bashi, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai zamo sarki a kan mu? Kaga sai suka suranta abin kamar ko da ya zamo sarki, zai zamo sarki ne na kama karya, alaina zai zamo sarki ne a kansu wanda zai riƙa danne su yana karya su. Dan wannan shine abin da yake cikin zukatansu. Qalu, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya mulki zai kasance a gare shi akan mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu ne muka fi cancantar mulki sama da shi, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, kuma ba a bashi wata yalwa ta arziki ba. Amsar da annabin sai ba su ya ce qala inna Allaha astafahu alaikum. Amma na farko sai ya ce Allah ya zaɓe shi akan ku, lalle Allah ya zaɓe shi akan ku, Allah ne ya zaɓe shi. Asalin kalmar daga as-safuwa ne, istafahu daga as-safuwa ne. Asalin istafa, istafahu daga istafahu ne, da ta'un ne. Amma saboda wato illa ta sarfu sai aka juya ta'un din ta koma ta'un, ta zama da musu hannu. Inna Allah hastafahu. Faɗin sa istafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku. A can baya kuma ya ce musu inna Allah qad ba'asa lakum Taluta malika. Daga can ya ce inna Allah qad ba'asa lakum Taluta malika, lalle Allah ya nada muku Taluta a matsayin sarki. Nan ma kuma sai ya sake maimaita inna Allah hastafahu alaikum, lalle Allah ya zaɓe shi akan ku. Wannan ishara ce zuwa ga cewa Allah ya fifita shi ne akan su, shi yasa ya zaɓe shi.
Domin ya fi su falala, Allah ya fifita shi a kansu saboda abin da ya bashi na abin da za mu ambata nan gaba. Sannan za mu fahimci wato yadda Allah yake zaɓen al'amuransa, yadda Allah yake fifita wanda ya so, ya fifita wanda ya so akan wanda ya so. Allah shi ne yake zaɓen wanda ya so ya ɗora shi akan wanda ya so. Cikin bayansa shi yake zaɓar wanda ya ga dama. Inna Allah hastafahu alaikum, tare da cewa sun wato ainihin sun soki shi Talut ɗin da abubuwa guda biyu. Sun ce ba ɗan sarakuna ba ne, sannan kuma talaka ne. Amma annabin nasu sai ya bayyana musu cewa ai Allah ne ya zaɓe shi, kuma zaɓen Allah yana tare da wata hikimar da ku ba ku sani ba. Inna Allah hastafahu alaikum, ya ce wa zadahu bastatan, sannan sai ya ƙara masa yalwa, ai si'a, Allah ya ƙara masa yalwa, kamar faɗin Allah ta'ala wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah shine wanda yake jimƙewa yake shimfiɗawa, da kuma faɗin sa yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so ya kuma kuntata. Wannan kenan inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sai Allah ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi da kuma gangar jiki. Abinda ake nufi da ilimi a nan shine ilimin gudanar da mulki. Wasu sun khassace shi da ilimin gudanar da mulki, duk da wasu daga cikin magabata sun yi inkarin wannan. Allah ya keɓance shi da kowane irin ilimi, Allah ya yalwace shi da kowane irin ilimi, ba sai ilimi na jagoranci kaɗai ba. An gane ko? Da haka ilimin gudanar da mulkin ma yana da shi. Mutum ne mai wato kaifin hankali kuma wanda yake da dataccen ra'ayi. Shi yasa Allah ta'ala ya zaɓe shi a kansu. Wasu na cewa ilimi a nan wa zadahu bastatan fil ilmi ana nufin ilimi na annabta, sai da maganan ba ta inganta kamar da Ibn Ashur yake cewa, saboda a cikin annabawan Bani Isra'ila babu Talut a ciki. Da haka annabawan Bani Isra'ila da ake lissafi ba a lissafa Talut a cikin annabawa. Da haka wannan ilimi ba ilimi ba ne na annabta, amma Allah ya bashi ilimi na gudanar da mulki da sauran abubuwa na ilimi. Sannan Allah ta'ala ya ƙara masa bastatan fil jism, ya ƙara masa mai yalwa a cikin gangar jiki, shine ƙarfi da girman jiki da jarunta. Da haka abubuwa guda biyu sai suka tattaru a haƙƙinsa. Abu na farko wato ƙarfi wanda yake ma'anawi, ƙarfi biyu aka haɗa masa, alƙuwatul ma'anawiyya, ƙarfi na ma'ana wanda shine ilimi, da kuma alƙuwatul hissiyya, ƙarfi wato hissi wanda shine yalwa da aka ƙara masa a gangar jikinsa. Mutum ne babban mutum, sannan kuma gashi dogo, sannan kuma gashi da ƙarfi, gashi da jarunta. Da ilimi ne mutum yake shiryuwa zuwa ga maslahohin al'umma. Sai in kana da ilimi ne za ka iya wato kai mutane zuwa ga abin da yake maslaharsu, musamman idan an shiga cikin kunci, to an fi buƙatar, ana buƙatar ilimi. Shi yasa lokacin da mutanen Misra suka shiga kunci, Annabi Yusuf ya ce a bashi matsayi saboda inni hafizun alim, ni mai amana ne kuma ina da ilimi. In an shiga kunci to ilimi ne yake tasiri. Sannan ta hanyar ƙarfin jiki ne kuma ake samun damar dagewa a filin yaƙi. To idan shugaba ya dage, mabiyansa ma za su dage ko? Amma idan shugaba ya gudu, to kaga mabiyan ma za su gudu. Shi yasa ake buƙatar a samu shugaba mai ƙarfi. Idan ya dage to mabiyansa ma za su yi, za su dage. Shi yasa idan ana yaƙi da an kashe shugaba sai kaga sauran sun karaya. Amma in shugaba ya dage zaka ga me su ma sun dage. Amma idan ya zama ƙarfi ne shi kaɗai ba ilimi, sai ya zama zai ta kama karya, ya ta karan tsaye ga dokokin shari'a, ya ta karan tsaye ga dokokin wato mulki da dokokin addini da dokokin shari'a. Idan kuma ya zama ilimin ne ba ƙarfi, sai ya zama kuma ba ya da wata haiba. In ya faɗi magana ba a jin tsoronsa, ba ya da wata haiba, ba ya da wani kwarjini. Domin da an zo filin daga guduwa yake yi, ba ya da wani ƙarfi, matsoraci ne. Shi yasa ake buƙatar waɗannan ƙarfi guda biyu, ƙarfin ilimi da kuma ƙarfin jiki. Idan muka lura, annabinsu sai ya gabatar da ilimi akan ƙarfi, saboda ilimi shine gaba da ƙarfi. Ilimi shine gaba, sannan ƙarfi ya biyo bayansa. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa ar-ra'yu qabla shaja'ati shuja'ani huwa awwalun wa hiya al-mahallu Thani. Yake cewa ra'ayi shine farko, ilimi shine farko kafin jaruntar mai jarunta. Ilimi shine farko, ya ce wa hiya al-mahallu Thani, ita kuma jarunta ita ce take da matsayi na biyu. Haka ilimi ake gabatarwa, sannan me? Sannan ƙarfi. Idan muka lura, annabin su bai ba su amsa game da abin da suka faɗa na cewa ba a ba wa Jalut, ba a ba wa Taluta yalwa ta arziki ba. Bai ba su amsa akan wannan ba, saboda wadatuwa da abin da ya gaya musu cewa wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, Allah ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi da gangar da ƙarfin jiki. To tunda akwai ilimi akwai ƙarfin jiki, to arzikin ma zai zo.
Ina fatan fahimta. Dukiyar ma za ta zo, domin ta hanyar ilimi ne da ƙarfin jiki za a ci nasara. Idan ko an ci nasara, to arziki zai zo, baitul mali zai cika, arziki zai zo idan an samu nasara. Domin sarki koda ko yana da koda miloniya ne, dukiyarsa kaɗai ba za ta isa ya gudanar da mamlakarsa da wannan dukiyar ba. In ya ce zai tarba mutane kuɗinsa, kuɗin karewa zai, ba zai iya jagoranci da kuɗinsa ba. Shi yasa baya daga cikin sharaɗin jagoranci, tun daga khalifanci har zuwa mataki na ƙasa, baya daga cikin sharaɗin matsayi a mulki a ce sai in mai arziki ne, sai idan mutum mai arziki ne sannan za a bashi shugabancin ƙasa ko khalifanci ko wani abu irin wannan. Shi yasa zaka ga khalifofin da suka jagoranci musulunci a karan farko babu mai kuɗi a cikinsu. Sai na Abubakar ba mai kuɗi ba ne, sai na Umar ba mai kuɗi ba ne, sai na Ali ba mai kuɗi ba ne. Haka ashe baya daga cikin sharaɗin kuɗi, wato baya daga cikin sharaɗin mulki a ce sai mai kuɗi sannan za a ba wa mulki. An gane wannan? Wadatar al'umma daga baitulmalinta ne. Idan suka yi yaƙi, suka bi hanyoyi da za a cika baitulmali da dukiya, to al'umma za ta wadata, su ma kuma sarakunan za su wadata. Al'umma za ta wadata, su ma sarakunan za ta wadata. Haka tunda yana da ƙarfi da zai jagoranci ya tabbatar da nasara, to shikenan maganar dukiya ya riga ya ƙare, ba sai an ambace ta ba. Kuma akwai buƙatar idan zaka ba wa mutane amsa akan wani abu da suka zo maka da shi, to ka zaɓi abin da zai gamsar da su, ka fara gabatar da abin da ya fi muhimmanci, sannan wanda yake bin sa a wajen muhimmanci. Shi yasa annabin nasu ya ce musu a wajen ba su amsa na farko, ya ce inna Allah hastafahu alaikum, inna Allah hastafahu alaikum, lalle Allah ya zaɓe shi a kanku. Sai ya fara da abin da babu jayayya a kansa, zaɓin Allah, kaga babu jayayya akan wannan. Sannan sai ya ambaci sauran abubuwa na cancanta, wanda shine ƙari na yalwa da Allah ya bashi a cikin ilimi, ya fi su ilimi sauran, ilimin da zai yi jagorancin al'umma a wajen yaƙi da sauransu. Sannan kuma ya sake ambatan a wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, sannan ya ambaci ƙarfin jiki. Kaga zaɓin Allah shine farko, sannan me? Sannan ilimi, sannan kuma me? Sannan kuma ƙarfin jiki. An gane wannan ƙarfin jikin, wasu na cewa girma ne ga gangar jiki gare shi, ƙato ne dogo, ta da in ka kalle shi sai dai ka ce Allah ya isa, amma baka iya komi da shi ba, ƙato ne. Haka wasu suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, ƙarfi ne na jarinta, jikinsa kamar kowa, bai fi kowa tsawo ba, bai fi kowa girma ba. An gane wannan? Sai dai me? Jarinta ce gare shi. Imam al-Qurtubi ya hakaito wannan a cikin tafsirinsa, yake cewa ziyadatul jismi kanat bi kasrati ma'ani alkhairi wash shaja'a, wato ƙarin da ya samu ta ɓangaren jiki saboda yawan aikin alkhairi da yake yi da kuma jarunta, ba wai ana nufin girman jiki ba. Yace kamar yadda wani mai hikima mawaki yake cewa tarar rajulan nahifa fatazdarihi wa fi aswabihi asadun hasuru. Yace wa yu'jibuka at-tariru fatabtalihi fayukhlifu dhannaka ar-rajulu at-tariru wa qad azuma al-ba'iru bighayri lubbin falam yastaghni bil idami al-ba'iru. Yake cewa tarar rajulan nahifa, zaka ga mutum mai rauni, ramamme mai rauni, rena kama ka gagayya, fatazdarihi sai ka rena shi, amma wa fi aswabihi asadun hasuru, a cikin rigarsa ba komai ba ne, wani zaki ne mai kai farmaki, wani zaki ne wanda yake kai farmaki. Yace wa yu'jibuka at-tariru fatabtalihi, to mutumin da yake mai katon jiki mai girman sha'ani zai burge ka, amma idan ka jarraba shi fa yukhlifu dhannaka ar-rajulu at-tariru, sai ya saba wa tunaninka, sai ka ga ashe matsoraci ne, sai ka gan shi a gaba can yana gudu tsal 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 tsal. Yake cewa waqad azuma al-ba'iru bi ghairi lubbin, ya ce raƙumi ya samu girma ba tare da hankali ba. Yace falam yastaghni bil izami al-ba'iru, ya ce haka raƙumi bai wadatu da girma ba, ya samu girma amma bai wadace shi ba dan ba hankali. Kaza ce ta zo ta kwaso 'ya'yanta za ta sha ruwa, ta zo kasko sai raƙumi ya zo ya yi zuƙi guda ya janye ruwa ya tafe shi. Ta ce kai, amma dai an yi girman banza. Ya ce an dan girma an girma, sai da kici an girma ba hankali. To shaka Qurtubi yake ganin ba girman jiki ba ne abin, jarinta ce. Yace kamar yanda annabi yake cewa matansa ne, wadda za ta riga ni, za ta riga ku riskata bayan na rasu, wadda za ta biyo bayana, wadda ta fi ku tsawon hannu. Aisha take sai muke zuwa muna jera hannayen mu ga wace ce tafi tsawon hannu. Yace sai Zainab ta rasu. Da Zainab ta rasu sai muka gane ashe tsawon hannu yana nufin wadda tafi yawan kyauta, saboda ita ce ummul masakin, abinci take yi tana rabawa mutane kyauta. Da haka shi Qurtubi yake cewa shi wannan tsawo ka zamo ta lallaɓe ba abin yabo ba ne.
Inda abin yabo ne da annabi ya zama wata lallaɓe. Da haka ga gane ko ya ce ba shi ba ne abin yabo wannan ka zama wani ka kere kowa. Da haka ba wannan tsawon ake nufi ba, ana nufin mai ƙarfi da kuma mai jarunta. Amma yawan jumhur na malaman tafsiri sun tafi akan cewa ana nufin girman jiki ne gare shi, dogo ne, kuma Larabawa ake magana da su. Shi yasa sai Allah ya ambaci wannan, saboda Larabawa suna alfahari da girma, suna alfahari da girman jiki da tsawo. An gane ko? Kamar yadda Alkhansa take sifata dan uwanta, tana cewa tawilun najadi rafi'ul imadi kasirur Ramadi iza ma shata. Tana cewa dan uwanta tawilun najadi, madaurin takobinsa mai tsawo ne, kaga shi ma yana da tsawo kenan. Rafi'ul imadi, wato ginshikan gidajensa dogaye ne, kaga shi ma dogo ne. Kaga can tana nufin jarinta a wajen me? A wajen tawilun najadi, wato jarumi ne kenan. Nan kuma rafi'ul imadi tana nufin me? Yana da matsayi maɗaukaki saboda gangar jikinsa tana da tsawo. Tace kuma kasirun Ramadi, wato tokarsa tana da yawa, tokar gidansa tana da yawa, iza ma shata, lokacin sanyi. Tana nufin me? Mutum ne mai karamci, mai yawan yin abinci, yana rabawa mai mabukata, musamman a lokacin sanyi. Kaga nan ta yabe shi da mai da tsawo da gangar jiki. Wani yana yaban ɗansa da matarsa ta haifa masa ya zamo jarumi, sai yake yabansa yana cewa faja'at bihi sabtal izami ka annama imamatuhu bainar rijali liwa'u. Tace ta aiho min shi mai kyan jiki da tsawon jiki, ya ce ka ce dai rawaninsa idan ka hango shi a cikin mutane sai kai tsamanin tuta ce. Idan ana cikin mutane in ka hango rawaninsa kamar tuta, ka san tuta darafo wannan in an fita ai shine sama. To idan ka hango rawanin ɗansa a cikin mutane sai ka ce darafo ne, sai ka ce tuta ce. To kaga Larabawa suna yaban tsawo da girma da gangar jiki, shi yasa aka ambata musu wannan. Shi yasa jamhur suka tafi akan cewa wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, a nan yashtamilu al quwwatu wat tul, yana nufin ga ƙarfin kuma ga tsawo. Sannan ana nuna cewa ashe gimshikan mulki wanda yake kafe shi shine mutum ya kasance yana da wata maziyya, ma'ana yana da wani abin da ya bambanta da shi a cikin mutane, kamar yadda zama yana da matsayi, sannan yana da nasaba, yana da ilimi, yana da ƙarfin jiki. Duk ana buƙatar wannan a cikin mulki. Gwargwadon yadda wani abubuwan suka tattaru, gwargwadon yadda mulkin zai kankama. Shi yasa da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Kaga nan sun ambaci matsayi kuma sun ambaci dukiya. Sai ce kuma wallahu yu'ti mulka, ya ce suka ce, ya ce wallahu ko inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Allah ya zaɓe shi akan ku kuma ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi da ƙarfin jiki. Duk wa'annan ana buƙatar su a cikin mulki. In so samu ne mai mulkin ya zama ya tashi daga gidan da ake an san mulki, domin in ka tashi a gidan da aka saba mulki, ka san yadda salon gudanar da mulki yake fiye da wanda shi ba haka yake ba. An gane, duk da ba a ce wanda ma ba a gidan sarauta yake ba a ce bai iya ba, amma wanda ya tashi a gidan sarautan galibi tun yana yaro ya ga abubuwan da ake gudanarwa, kaga zai tashi shi ma yana da me, yana da kwarewa a wannan ɓangaren. Sannan kuma in yana da arziki, kaga an samu ƙarin haske akan wannan, ba zai zalunci dukiyar al'umma ba. In ba da mutum ne zai hau mulki talak talak, ko motar hawa bai da, amma da yayi shekara ɗaya sai kaga an ce ya gina gida a Yamai, yana da wata mota ta miliyan 30 ko 40, yana da kaza, yana da kaza. Ashe inda yana da kuɗi ya zama mulkin yake so ba kuɗin ba, to shi kuɗinsa ma zai ɗauka yi ma al'umma aiki. Ana buƙatar kuɗi, sannan ana buƙatar ilimi da shi ake jagoranci, sannan kuma ana buƙatar ƙarfin jiki. Kar ka shiga arena ka, kar ka zama matsoraci. Duk wanda ya zama matsoraci, da can waɗancan na yamma ɗin can masu jajayen kunnuwa sun yi hurji sai ya haka, to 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 shikenan. In ya zama matsoraci, da sun yi hurji sun ce ga doka, in ba haka ba za mu yi karya tattalin arzikinku, za mu yi kaza kaza kaza, in matsoraci ne sai ya biye musu. Shikenan sai a yi ta zuwa da abubuwa na ɓanna da fasadi, ana zaluntar 'yan ƙasarsa saboda tsoro ba zai iya hanawa ba. Abu ya zama jarumi ne, sadauki, to zaka ga yayi mai yayi amfani da wannan jarunta tashi ya hana shigowa da abubuwan da ba su dace ba a cikin al'ummarsa. Zaka duka waɗannan abubuwa ana buƙatar su a cikin mulki. Sannan za mu fahimci cewa wato a duk lokacin da ya kasance shugaban al'umma yana da ilimi da zai jagoranci al'umma, yana da ƙarfin jiki, yana da waɗannan abubuwa da muka ambata, to mulkinsa zai fi cika. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sannan ya ƙara da wallahu yu'ti mulkahu man yasha, kuma Allah yana bayar da mulkinsa ga wanda ya so. Kaga bayan ya ƙare waɗannan hujjojin kuma sai ya ƙara wata hujja ta gaba, ai Allah shi yake bayar da mulkinsa ga wanda ya so. Sannan ƙarshe ce wallahu wasi'un alim, maganan arziki da kuke yi kuma Allah ai mai yalwaci ne kuma masani, da haka shi yake bayar da matsayinsa da yalwar arzikinsa ga wanda ya so. Wa'annan gaɓoɓin guda biyu Akwai ƙarin bayani a ciki wanda shine wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Haka in mun zo darasi mai zuwa za mu karkare su, sannan mu shiga aya ta gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.